Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muke gani nan, mun taru ne domin ba da tallafi irin yadda za mu iya game da wannan ibtila'in da ya faru na COVID-19 ko kuma coronavirus. A kuma ɓangare ɗaya, game da azumin Ramadan da zai shigo na wannan shekara ta 2020, za mu ɗan ba da wani tallafi da muke ganin zai iya ɗan taimaka ma mutum na 'yan kwanaki. Akan haka muke kira kuma ga sauran mutane masu hannu da shuni da ƙungiyoyi na cewa ba gwamnati kaɗai ya kamata a barwa irin wannan aikin ba, ya kamata ƙungiyoyi da masu hannu da shuni su shigo su taimaka wa al'umma domin su rage musu raɗaɗin abubuwan da suke faruwa. Wannan shine dalilin da yasa muka kira, kuma wannan tallafin mun tsara shi ne domin mu ba wa mutum 100 kamar yadda kuke ganin kaya a nan.
Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko ina ba ku shawara ku dan buɗa, ba a macewa yanzu, ba a zama cikin cunkoso yanzu. Mutane su dan yi nisa da junansu domin matakan tsaro na lafiya. Na biyu, muna yabawa ga wannan ƙungiyar ta IPPS da irin ƙoƙarin da take yi, ɗaya daga cikin irin wannan tallafin da ta tara kuma take baiwa jama'a. Muna kira ga sauran kungiyoyi na sa kai su yi ƙoƙari su yi koyi da su. Aiki alkhairi ne. Ramadana wata ne na taimako, wata ne na kowa ya ba da abin da yake da shi. Kun ga gwamnatoci a jihohin Arewa suna ƙoƙari na tallafa ma jama'a lokacin azumi. Muna kira ga gwamnatoci su ƙara, saboda wannan lokaci ana buƙata fiye da lokutan da aka fito.